Muna kira a gare shi da ya gyara, mu masoya ne ba makiya bane ba. Muna kuma alhamdulillah muna yaba masa, yana iya ƙoƙari wajen sauke nauyi na aiki, yana aiki. To amma matsalar shine rigima da 'yan jam'iyya. Duk aikinka idan a ce baka zama da 'yan jam'iyyar ka lafiya, to idan aka zo zaɓe 'yan jam'iyya su za su kada kai, su za su baka matsala. To muna kira a gare shi da tsaya ya gyara tsakaninsa da 'yan jam'iyya. Waɗanda suke zuwa suke ziga shi suna sa shi ya faɗa da mutane ba masoyansa bane ba.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
Jagoranmu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba.
To alhamdulillah, da farko zan fara da sallama wa 'yan uwana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To abin da ya kawo ni nan gidan shine wani ƙorafi ne da ni da kuma jan hankali ga jagororinmu akan shugaban ƙaramar hukumar Gezawa, Alhaji Muƙaddas Bala Jogana, bisa wasu abubuwa da yake yi musamman wa 'yan jam'iyya da kuma yadda yake gudanar da tsarin mulkinsa. To alhamdulillahi, kamar yadda muka sani, muka yi gwagwarmaya da mutane kala-kala a jam'iyya, muka zo har aka kai ga nasara, aka yi zaɓen gwamna, muka yi nasara, gwamna ya ci zaɓe. To sai aka zo za a yi zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi. To kowa dai da tsarinsa, kowa da ɗan takararsa, kowa ya fito yana da yabon ɗan takararsa, yana tallan ɗan takararsa. To shi ma ya fito takara. To cikin ikon Allah yawanci mutane sai suka yi ɗan takara daban wanda ba shi ba, ‘yan tsiraru ne wanda suka yi shi, wanda shi kansa a wannan lokacin yana faɗa yana cewa shi takarar ya fito ne kawai ya yi takara ba wai don ya ci zaɓe ba. Shi kansa bayi da confirming cewa zai yi nasara. To Allah da ya tashi yin ikonsa sai Allah ya tabbatar da shi shine ɗan takara wanda shi aka zaɓa ya yi mana takara a shugabancin ƙaramar hukuma. To aka zo aka yi takara, aka yi zaɓe, ya zo ya yi nasara. To alhamdulillahi, bayan haka duk wanda ya je masa ko da murna ne ko da wani abun, tun daga nan sai ya fara nuna bambanci da wariya ga 'yan jam'iyya waɗanda suka yi gwagwarmaya aka kafa gwamnatin, su yake nuna wa wariya da bambanci. Idan ka je direct zai fito ya gaya maka kai munafiki ne, kai baka yi shi ba, wane ka yi, saboda haka kai ba za ka mori tafiyarsa ba. Sannan kuma akwai waɗanda da yawa ya zo ya sadda su a muƙamansu, ya cire su daga muƙamansu, ya kawo ya naɗa nasa. Ko wajen naɗa muƙamai duka ya tattara muƙamai ya jibge su a waje guda, duka nasa ya rinƙa ba. Idan kai ba nashi bane ba, to baka da wani muƙami a wannan tafiyar. Direct zai fito ma ya gaya maka kai baka yi shi ba, saboda haka shi ma ba zai taimake ka ba, ba zai more ka ba. Ya cire mutane da yawa. Akwai misali, akwai wata baiwar Allah Ummul Khairi. Baiwar Allah nan ta je an ba ta ta zo ta same shi za a yi takarar wannan ƙungiyar ta matasa NYCA. To ya zo da ya gaya mata ya ce ba ita zai ba ba, ya ɗauko wata daban, an yadda ake tunani ma wata ce ‘yar uwarsa ce ma, ya ɗauko ya bata, wacce ita ba ma ta sanya tsarin yake ba, ba da ita aka yi gwagwarmaya ba, ba komai aka yi ba, ya ɗauko ta ya bata. To irin haka suna nan da yawa. Haka zalika shi ma akwai shugaban jam'iyyar NNPP na mazaɓar Jogana, shi ma yana zuwa yana hawa ya cire shi daga mukaminsa ya kawo wani ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Da an yi magana sai ya ce ai Kwankwasiyya ɗaya ce, duk wanda ba zai iya ba ya bar jam'iyyar. Kuma shi
Amma kuma duk waɗannan ƙorafe-ƙorafen, yau ana maganar an doshi watanni 6 da fara mulkin su, me yasa tun da farko ba ku ankarar da ita jam'iyya da kuma gwamnati kan ga irin abubuwan da shi yake gudanarwa ba domin a kamo bakin zaren tun da wuri?
To alhamdulillahi muna iya ƙoƙarinmu musamman a kafafen sada zumunta na Facebook, muna yi, muna ta kira a gare shi shi ma, amma mun ga abin ya ƙi ci ya ƙi cira. Saboda haka yanzu mun biyo hanyoyi, akwai hanyoyin da muke bi na ita jam'iyya, dole ba wai zaka fito a rediyo kai mata ba, akwai hanyoyin da ake bi na shigar da petition. To alhamdulillah, cikin hukuncin Ubangiji komai yana tafiya daidai yanzu. Duk wasu hanyoyi da muka sani za mu bi, duk wani daga kan shugaban jam'iyya har kan shi kansa jagora, muka bi duk inda muka ga ya dace mu kai wannan ƙorafin, mun yi shi mun kai shi. Dalilin da yasa na zo nan shine nake so in fito da abun kuma bayan mun yi wancan mu ƙara tuni daga nan a nan kuma mu ƙara tuni cewa mu nuna al'umma ga abubuwan da ake, mu nuna su kansu jagorori. Idan aka ci gaba da tafiya a haka, to mutumin nan zai tarwatsa tsarin Kwankwasiyya. Yana yin abu direct zai zo ya gaya maka kana da hope cewa gwamnati ta kuce ka kafa gwamnati, amma ka zo neman abu zai gaya maka kai ba ka yi shi ba, saboda haka kai ba zai baka ba. Alhalin kuma da baka yi gwamnati ka kafa gwamnati ba, ba ku zo an yi gwagwarmaya da ku an kafa gwamnati ba, to ba shi fa wannan takarar in aka ce ya fito takara ma ba zai fito ba.
To kai da ka zo ka kafa gwamnati, aka kafa gwamnati da kai, kuma a zo a ce maka wai kai ba tafiyar ba za a yi tafiya da kai ba. Kaga hakan ai.
Amma baka gani shi ya samar da tsari da kuma yadda ya kamata ya tafikar da gwamnatin su? Wataƙila duka irin wanda suke zuwa ɗin ba sa ciki, ba su iya gudanar da irin wannan tsarin ba, shi yasa yake cewa a ja jiki a bar wanda za su iya su.
Alhaji, babu wani tsari, babu wani tsari Alhaji. Ka gane? Idan da a ce tsari ya samu, akwai waɗanda suke jigajigai, waɗanda suka ƙwararru, gogaggu, 'yan gwagwarmaya, shekara da shekaru ake siyasar da su. Me yasa bai tafiyar da su ba? Haka ya watsar da su ya ajiye su saboda kawai saboda shi ba su yi shi ba. Ya je ya ɗauko wasu waɗanda yau idan aka zo aka kafa maka akwati ma ba san yadda ake cin zaɓe ba. Ba yanda za a yi su kawo maka zaɓe. Shi ko akwatinsu aka kawo aka kafa, ko yanzu shi ɗin ba zai iya kawo ta ba.
To ya zaka ce su ba za su iya kawo ba sa siyasa a Gabasawa ne?
In 2019 ne da fara siyasa, to 2023 ne yawancin su yan 20 su waye gogaggu yan siyasa? Babu wani wanda yau zaka kawo mai akwati ya san sirrin cin zaɓe, babu a cikin su. Babu wani wanda waɗanda suka kafa suka tsare aka yi nasara aka ci zaɓe, an watsar da su, an wufantar da su, ana nuna musu wariyar launin fata. Ka je kai kana tunanin kana da gwamnati, ka je ana cin mutuncinka, ana korarka a gaban al'umma, a ce ma kai munafiki ne, kai baka yi ni ba, ka zo wajena ba za ka more ni ba. To me ribar sa? Akwai wani bawan Allah Sule Okala, ina tunanin tun 99 mutumin nan tare suke siyasa da shi da chairman din. Aka zo aka ba shi mukamin supervisory councilor a madadin jagora Isyaku Ali Danja, ya sa sunansa. Amma mutumin nan yana zuwa tare da ya goge sunansa, ya ce ba zai bashi ba saboda shi ma bai yi shi ba, yayi wani ɗan takara daban. Haka zalika akwai wani Abdulmalik Mustapha Jogana, shi ma ya zo shi daga gidan Kwankwaso ma direct kujerar ta babansu aka ba Alhaji Mustapha Jogana, Allah ya kara masa lafiya. Aka je gaban jagora, jagora ya ce to tunda Mustapha ga abin da yake damunsa, ga abin da yake faruwa, a ɗauko kujera a bashi a cikin 'ya'yansa a ba wani. Aka sa sunan Abdulmalik Mustapha Jogana a gaban jagora da hannunsa mai rubutun ya rubuta, amma ana zuwa gaban chairman ya karɓa, chairman ya ce wai ɗan APC ne bai yi shi ba, kuma alhalin da shi muka yi gwagwarmaya aka ci zaɓe, amma ya ce shi ɗan APC ne bai yi shi ba, saboda haka ba zai ba shi ba, aka soke sunansa.
Yanzu menene abin da kuke fata ita uwar jam'iyya ta yi?
Mu abin da muke fata uwar jam'iyya ta yi shine ta kira shi ta tsawatar da shi, tunda shi ma kansa a ƙarƙashin doka yake, jam'iyyar ita ta kawo shi, jam'iyyar ce ta sa aka zaɓe shi, kuma albarkacin jam'iyyar aka zaɓe shi. Ba dan jam'iyyar ba da yanzu ba wani zancen ake, ba dan kuma mun yi gwagwarmaya an yi nasara a gwamnatin ba da wani zancen ake. Shi in aka ce ku kuɗi aka bashi aka ce fito takara, dafe kuɗin zai ya koma gefe, ya san cewa takarar gangan yake. Amma da yake ya san da gwamnati aka kafa gwamnati aka zo aka yi. Saboda haka muna kira ga ita uwar jam'iyya da kuma duk wani wanda yake da ruwa da tsaki a wannan lamarin, a kira shi a tsawatar da shi, a gaya masa cewa abubuwan da yake yi ba daidai ba ne ba. Raba kan 'yan jam'iyya ba za ka san illarsa ba sai ka zo ranar zaɓe, a nan za ka san illar cewa ba ka kyautata 'yan jam'iyya. To su fa wannan 'yan jam'iyyar su ma ba za su tsaya su tsare maka akwati ba. Saboda haka mu ba ma so a kai wannan nasara.
Menene saƙonka na ƙarshe? Menene saƙonka na ƙarshe?
To saƙona na ƙarshe shine ga al'ummar jihar Kano gaba ɗaya, 'yan Kwankwasiyya da ma kuma duk wani mai kishin jihar Kano, mu dage da addu'a, musamman mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, mutumin kirki ne, yana aikace-aikace, amma kuma akwai maƙiya waɗanda ba sa so Kano ta zauna lafiya, sun sa shi a gaba da duk wata bita da ƙulli daga sama suke aiko masa da ita. To alhamdulillahi mu mun sani 'yan Kwankwasiyya, duk wani ɗan Kwankwasiyya ba mu da wani abu da ya wuce mana addu'a, ba mu da wani abu da ya wuce Allah. Haka muka zo ba mu da kowa, ba mu da komai a gwamnatin jiha, amma a haka muka zo 2019 muka ci zaɓe, aka yi abin da aka yi, aka murɗe mana. 2023 muka zo muka ci zaɓe, suna da shugaban ƙasa, suna da sojoji da gwamna da 'yan sanda da komai, amma a haka Allah ya nuna Allah shine mai yi. Addu'ar da muke yi din Allah ya ba mu nasara. Ina so yanzu gaskiya mun yi sakaci da ita, ina kira da al'ummar jihar Kano mu dage wa gwamna da addu'a. Babu abin da gwamna yake buƙata daga wajen mu sai addu'a. Hakika idan Abba yayi shekara 8 a jihar Kano, to fa ina tabbatar da cewa Kano sai dai ta zo tana gogayya da Dubai, ba wai Lagos ba. Dan yanzu muna kiran Lagos ko Abuja, to amma insha Allah muna da tabbacin idan Abba yayi shekara 8 a jihar Kano, to sai dai mu yi gogayya da Dubai. Saboda yanzu muna gani gashi nan fitilu akan titi, signing na titi, ga kuma yanzu traffic light da yake sakawa na sola, muna gani duk abubuwan da yake. Alhamdulillah Abba yana iya abin da yake yi. Abin da za mu yi wa Abba shine kawai mu taya shi da addu'a, Allah ya dafa masa, Allah ya kare shi daga maƙiya, ya tsare shi, ya sa ya gama lafiya.
Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma, shi ma kuna fatan zai mulka?
Shi kuma shugaban ƙaramar hukuma muna kira a gare shi da ya gyara. Mu masoya ne ba maƙiya ba ne ba. Muna kuma alhamdulillah muna yaba masa, yana iya ƙoƙari wajen sauke nauyi na aiki, yana aiki. To amma matsalar shine rigima da 'yan jam'iyya. Duk aikinka idan a ce baka zama da 'yan jam'iyyar ka lafiya, to idan aka zo zaɓe 'yan jam'iyya su za su kada kai.
Su za su baka matsala. To muna kira a gare shi da tsaya ya gyara tsakaninsa da 'yan jam'iyya. Waɗanda suke zuwa suke zuga shi suna sa shi ya faɗa da mutane ba masoyansa ba ne ba. Masoyi na gaskiya shine wanda zai tara maka masoya, ba wai ya tara ma makiya ba. Muna kira a gare shi da ya gyara wannan.